Bayaninmu na yau, wai duniya gaba ɗaya yau suna bikin ranar haihuwan Hitler. Hitler wanda Turawa suka shekara da shekaru suna nuna da cewa shine mujrimi, ya kashe Turawa, ya kashe amma Yahudawa miliyan 6, mutum ne wanda bai ma san mutunci ba, wanda suke cewa shine sababin da aka yaƙin duniya na biyu. Yanzu a sababin wannan yaƙin da ƙasar Yahudawa na take ma Iran, sannan kuma kahin shi abin da suka yi ta yi a Gaza, mutane yanzu sun gaji, har ma ɓoyewan yanzu da suna tsoro, yanzu mutane sun hito suna nuna da cewa ashe Hitler ya yi gaskiya. Tunda akwai wani misali na Hitler da ake magana da ake cewa wai Hitler ya ce, ban san da gaske ne ya ce ko bai ce ba, amma abu ne shahararre ya haɗu da shi, ake cewa shine ya faɗi. Wai ya ce ya kashe Yahudawa duka, amma sai ya bar wasu 'yan kaɗan. Ya ce sababin da ya sa wai ya bar wasu 'yan kaɗan kin nan, dan daga baya duniya za ta san da cewa wa'annan Yahudawan su ne sharrin mutane, ba mutanen kirki ba ne. To kamar yanzu mutane wai suna ga da cewa ashe bawan Allah nan ya yi gaskiya, ko ma dai menene ake yau duniya gaba ɗaya wai tana bikin haihuwan Hitler. Idan mun dawo cikin labarai namu na yes, a yau ranar 20 ga wannan wata na Abril, shugaban ƙasar Burundi kuma shine shugaban ƙungiyar African Union ya kai ziyara, ya sabka a Ouagadougou, Burkina Faso, inda zai tantamna da Kaftin Ibrahim Traore a matsayin shi shugaban ƙasar Burkina Faso kuma a matsayin shi shugaban ƙungiyar ƙasashen AES. Wannan shine muhimmancin abun. Duka ƙasashe guda uku nan, Burkina Faso da Mali da Niger, tunda suka yi juyin mulki, ƙasa ƙungiyar Union African ta hana su su je su zamna cikin wani taron su ko kuma wasu tallafi da suke ba da ko kuma wasu activities Union African. Wayannan ƙasashen guda uku gaba ɗayan shi babu. Har akwai wani lokaci ma da cikin bayanin Captain Ibrahim Traore yana ba 'yan jarida amsa, suka tambaye shi alakan shi da Union African. Daga bakin shi da kanshi Captain Ibrahim Traore ya ce shi wallahi bai ma sani ba yana cikin wannan ƙungiyar ko ba cikin ta, ya ce shi dai bai damu ba. Kenan mu gani yanzu shugaban ƙungiyar African Union shine da kanshi ya sabko ƙasashen AES. Abun ne da yake nuna kenan na cewa AES a.